Jama'a mabota wannan shafi, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri Kasan Yancinka. Shiri ne da jaridar Nagartacciya da ke yada shirye-shirye da labarai a kafar sadarwa ta zamani ta ɗauki nauyin kawo muku a dukkan ranakun Asabar a kowane mako. Shirin da kan wayar da kan al'umma, musamman mata da su tafikar da rayuwarsu bisa doron doka tare da sanin 'yancinsu a dokar ƙasa, wanda za ku dinga jin mu da masana daban-daban a faɗin ƙasar nan, waɗanda suka haɗar da jami'an tsaro, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam tare da lauyoyi da dai sauransu. Sunana Umar Abdullahi Zango, wanda nake riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Kuma a wannan rana shirin namu yayi babban bako, inda za ku ji mu da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Qaribiya Yalawan Kabara. To ambassador, shirin Kasan Yancinka yana maka barka da zuwa, kuma a yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To duba da yadda muka gudanar da wannan shiri na Kasan Yancinka a makon da ya gabata, wanda an taɓo abubuwa sosai da sosai, musamman ta yacce mutane za su fahimci ayyuka na wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam tare da sauran wasu ƙungiyoyin. Amma a satin da ya gabata akwai wasu abubuwa da suka faru na kamar take haƙƙin ɗan adam da kuma ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan hukuma wanda ba a rasa ba. Shin me wannan hukuma ta gudanar a makon da ya gabata kenan?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mun gabatar da abubuwa da yawa, misalai kamar na cin zarafi ko rashin ma'amala ko kuma rikici da rashin jituwa tsakanin al'umma, wanda alhamdulillah satin da mun yi akalla guda 102 ko da uku. A ciki akwai magana aure guda 26, akwai magana bashi guda 15, sannan akwai maganar rikicin makota guda shida, akwai maganar cin zarafi guda biyar, sannan akwai ɓangaren ƙazafi guda 11, da dai abubuwa da yawa dai wanda ba za su iya lissafuwa ba. To kuma bayan wannan, kaɗan daga cikin dai abin da muka yi wanda ya fi kowanne mahimmanci ko ya fi kowanne girma shine na cin zarafi da aka yi na wata 'yar ƙaramar yarinya da take a diga, wanda aka karya ta. An kawo ta ne daga ƙauyen Makoɗa, 'yar shekara 2.5 zuwa 3, akan cewa ta zo aikatau, sai zamana ta yi kashi. To ita uwar gijiyanta, ko ce mai kula da ita, sai ta biyo ta, ta yi mata mari, kyakkyawan mari, wanda yarinyar ta tuntsira, garin tuntsira ma ta je ta karye a cinya, wanda da su da ita da duk dai wanda yake da hannu a ciki sun zo wannan waje, kuma mun zauna an tattauna, an kai wannan yarinya asibiti, wanda akalla an kashe wajen 86,000. Kuma yanzu haka yarinya alhamdulillah an sami ɗori, ya yi kyau. Sannan ita kuma mai laifi mun tura wa 'yan sanda. Sannan bayan wannan akwai shi ma cin zarafi na wasu yara guda biyu, akwai BBN, akwai Ciboki na ɓangaren bypass can a Hotoro, wata unguwa da ake ce mata unguwar Ladanai, wanda ita ma an sami matar uba tana azabtar da su wajen duka da muciya da kuma icen mofa da kuma waya ta rediyo da kebin, wanda har kuma sai da ɗaya daga cikinsu ta yi targaɗe, ma'ana sai da hannunta ya gurɗe, da kuma ɗaya daga ciki kuma kansa ya fashe, wanda kuma ƙarshe ya samu targaɗe shi ma a ƙafa, wanda shi ma yanzu haka muna kan yin wannan aiki, wanda kuma insha Allah ta'ala shi ma muna fatan idan mun kammala mun ga da yiwuwa mu danna wa 'yan sanda, sannan mu tsaya tsayin daka a kai su a kai ta kotu domin a hukunta ta kamar yadda doka ta tanada.
Dan Allah ki haƙuri. Wayyo, za ta kashe ta.
Cije ta
Wala sai kun zubar musu da hawaye. Saboda me? Saboda yaran nan ba su da sukuni, ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Yaran nan kullum a cikin duka da zagi, muciya, taɓarya, waya, bulala, duk abin da ka sani sai ta ɗauka. Yaran nan ba su yi laifin tsaye ba, su yi na zaune ba, kullum yaran nan cikin dare duka. Muna maƙotar su, gida ɗaya ne tsakankanin mu da su, amma na tsakar gida ina jin ihun su, yara suna ji. Ke yan unguwan nan dai ba wanda bai san halin da 'ya'yan nan suke ciki.
Wallahi da icen mofin, ni na zaci ma muciya ne. Na ce a kike dukanta da muciya? Ta ce icen mofin ne. Na ce ai yayi yawa wannan a daki mutum. Sai ta ce bai yi ba, ai ɓarawo haka ake mishi, nama ta sata ta ci. Ta kumbura musu fuska a lokacin ma. To da suka yi haƙuri, washe gari da safe sai ta ɗora dukansu. To shine dalilin da muka karɓo 'ya'yan muka je muka kai su Human Rights ɗin.
Na'am, to duba da wannan abin da ya faru na wancan cin zarafi da ya gudana a unguwar Toro, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da 'yan unguwa suka bayyana, wanda suka ce dama hakan yana ta faruwa, wanda take dukansu tare da cin zarafi, wanda ma wani daga cikin yaran har kamar karya shi ta yi. Shin yaya aka yi hukumar ku ta gano wannan labari har ta tunkare shi wannan gidan?
To ka san dai ita Human tana da kunne daban-daban. Kunnenta na farko dai gidajen rediyo da suke jihar Kano, kunne na biyu kuma al'ummar gari da suka san aikin da muke yi, kunne na uku kuma akwai ma'aikatanmu da suke shiga lungu da saƙo, tunda muna da ofis a 44 local government, kuma kowace local government tana da ward ɗin shi ma na mazaɓu. A kowace mazaɓa muna da mutum biyu a wannan mazaɓin, sannan kuma bayan wannan sai kuma hanyar waya da sauransu. To shi wannan kes da aka ba mu na wannan yarinya da aka karya, daga 'yan bijilanti muka sami wannan saƙo. Shi kuma wannan kes da aka samu na wayannan yara guda biyu na Hotoro, su kuma daga Freedom Radio ne ta hanyar mai unguwar wajen da kuma al'ummar wannan garin. To kaga kenan ko ina muna da kunne wayanda muke iya samu ko mu ji wani abin da yake damun al'umma ko ake cin zarafi akan al'umma. Sannan kuma na manta akwai kes na wata mahaifiya da take ɗaure ɗanta wanda shekararsa wajen 6 a ɗaure a tsakar gida, babu maganar rana ko zafi ko sanyi ko ruwa, duk a nan yake zaune, kuma ƙarshe babu abinci, ana kashinsa yake ci, idan ya kashi kuma kashin zai cinye, wanda shi ma mun samu nasarar ɗaukan wannan yaro tare da haɗin gwiwa kwamishinan mata Malama Zara'u, wanda muka kai shi gidan marayu na Tudun Maliki, kuma yanzu haka yana karɓar magani kuma yana samun abinci mai kyau. Sannan kuma ita matar mun tura wa 'yan sanda don a faɗaɗa bincike akan wannan abin da yi, duk da dai an taɓa samunta da rasa ran ‘yarta daga ciki, ita ma mai irin taɓin hankali.
Ita matar kenan?
Ita wannan matar ba.
Na'am, to duba da waɗannan abubuwa da suka yi ta faruwa musamman a wannan jiha ta Kano, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam kamar tana aiki kenan kafaɗa da kafaɗa da al'ummar jihar saboda wasu ayyuka na da za a dinga fito da su wanda hukumar idan ta bai je kai ba, amma kuma al'ummar gari sai idan su ya je kai kuma su binciko su kawo wannan hukuma. Shin wace irin alaƙa ce da wannan ƙungiyar tare da al'ummar jihar Kano da hakan take faruwa?
To ai alaƙa ce mai kyau tsakaninmu da al'ummar jihar Kano da ma'aikatan da suke jihar Kano da dukkanin wanda yake ɗan jihar Kano. Muna da kyakkyawan alaƙa da ma'amala mai kyau da shi, kuma ba mu da wata damuwa ko cutarwa za a ce gata ko ga yadda take. Muna da kyakkyawan ma'amala da 'yan jarida da 'yan sanda da kotuna da alƙalai da ma'aikatan kotuna da 'yan bijilanti da 'yan hizba, duk muna kyakkyawan alaƙa da su, wanda muna aiki tare da su, da kuma ma'aikatan NAPTIP da kuma NLC ƙungiyar kwadago, wanda ita ma duk muna kyakkyawan alaƙa da su. Ba mu da wata damuwa ko wani abu da za mu ce gashi ko ya dame mu ko ya shiga tsakaninmu da al'ummar jihar Kano.
Na'am, to bayan wannan akwai kuma labari wanda aka samu wani mai unguwa da yake karɓar kuɗi daga wajen 'yan unguwar tasa, wanda duk wanda zai gina kamar dakali ko in ce baranda da ake kira da turanci, wanda idan mutum zai gina wannan zai bashi wani kuɗi. Sai aka samu wata wacce ta bashi wannan kuɗin kuma ta gina, sai ya zo ya rushe mata. Bayan ta kai ƙara kuma sai ya nemi ya kore ta ma daga unguwar. Ya kuka ƙare da shi wannan mai unguwa?
To wannan ba mai unguwa ba ne ba, dagaci ne wanda ake zargin duk wanda zai yi dakali sai ya biya 5,000. To kuma idan bai biya ba za a iya rushewa. To ita wannan mata dai ta ce gida a unguwa kuma ta biya 5,000 ɗin nan, kuma an yi dakalin. To shi kuma ɗansa ake zargin ya zo ya rushe wannan dakalin, wanda kuma bayan biyan 5,000 da ta yi. To da haka ta garzaya ta sami shi wannan dagaci, ya ce ba ruwansa, sai kuma ta garzaya ta tafi Freedom Radio wanda aka yi labarin ta. To yin labarin ke wuya ya sa shi dagacin ya ji labarin, sai kuma ya bata notice cewa ta bar unguwarsa ko ta bar garin shi, kuma alhalin gidan nata ne. Wanda mu a Human Rights wannan ya saba doka, domin duk ɗan Najeriya yana da ‘yancin ya rayu a inda yake so, kuma ya ci abin da yake so, sannan ya taɓa abin da yake so ya taɓa, mutuƙar bai taɓa mutuncin wani ko abin wani ba. Kai yanzu kana nan Kano, in ka ce kana son koma Legas da rayuwa, ba wanda ya sai ya hana ka, ko ka ce kana son koma ƙarshen Najeriya, mutuƙar a Najeriya kake kana da wannan hurumi, kana da wannan dama. To amma shi ya zubar da wannan dama, wanda mun gayyato shi wannan dagaci wanda ya musanta hakan, ko in ce ya ƙaryata hakan. To amma ta ce tana da shaidu da aka yi a gabansu, wanda mun ɗaga rana muna jiran shaidun nan su zo domin mu faɗaɗa bincike mu kuma tabbatar da abin da ake zarginsa da shi ko kuma aka san wannan.
Ma'ana shi wannan dagaci ya haka ne saboda yana ganin kamar shi ma hukuma ne. To sai ga shi bayan ya zo wannan hukuma ta Human Rights, sai kuma ya saduda akan laifin nan da yi. Menene sirrin da yake cikin wannan?
Babban sirri dai ai doka. Ai duk inda doka take to mu akan doka muke. To wannan shine sirrin. Idan ka taba doka to za mu yi amfani akan doka ne. Kaga kenan constitution da kuma dokan musulunci ko in ce Qur'ani sun fi ƙarfin kowa. Duk wanda ka sani mutukan musulmi ne shi, Qur'ani sama yake da shi. Duk wanda ka sani a Najeriya mutukan ɗan ƙasa ne, constitution yana sama da shi. To kaga kenan idan ka taɓa musulunci akwai doka na musulunci, in ka taɓa ƙasa akwai doka na ƙasa, in ka taɓa kiristanci akwai doka na Bible. Kaga kenan doka ita ce sama da komai, kuma constitution da kuma alkur'ani mai girma suna sama da komai, musamman alkur'ani mu da muke musulmai, wa'anda shine tsarinmu, shine kuma constitution namu wanda muke amfani da shi na rayuwar yau da kullum.
Duba da wannan kuɗi da aka sami shi wannan dagacin yana karɓa, shin akwai dama kamar wata doka wacce aka shimfiɗa wa wasu al'umma wanda su ba da kuɗi don za su gudanar da aiki na gini ko kuma irin wannan ayyuka haka, saboda masu sauraro za su so su ji yaya abin yake, duba da sunan shirin ma Ka San 'Yancinka? Wani zai iya ganin cewar abin yana faruwa kusa da shi amma kuma bai san ma ya ce zai yi korafi ba.
Babu wata doka da ta ce wani ko wasu ko wata da su karɓi kuɗi a hannun wani, ko ɗan sanda ba shi da hurumin karɓar kuɗi a hannunka matuƙar ba kotu ce ta yi masa umarni ba. Da haka ba wani ma'aikata ko wata ƙungiya ko wani waje ko wani basarake na gargajiya ko na bature da zai iya karɓar kuɗi a hannun wani ba tare da izinin kotu ba, babu wannan lissafin.
Kamar idan hakan irin hakan ta faru fa, yaya mutum zai?
Ai kamar kuɗinsa a hannun shi yake, matuƙar ya zo na ƙungiya za mu karɓi kuɗinsa mai mayar masa da shi da izinin Allah.
To akwai wani alaƙa da wannan ƙungiyoyin suke ciki musamman akan masu unguwanni da kuma 'yan bijilanti da kuma jami'an tsaro. Shin wace irin kyakkyawar alaƙa ce wanda zaka ga jami'an tsaro sun kamo ko kuma sun binciko wani laifi da aka gudanar na cin zarafi ko kuma take haƙƙi tare da kamar bashi sun kawo wannan hukuma? Wace alaƙa ce tsakanin wannan hukuma da sauran jami'an tsaro?
Muna da kyakkyawan alaƙa da jami'an tsaro da ma'aikatan kotuna da Hizba da Karota da 'yan bijilanti, wanda a jiya na karɓi sako daga wajen 'yan sanda guda shida na kisa-kisan da suka ga cewa ni ya dace na yi, kuma haka a jiya na karɓi kisa-kisai a wajen 'yan bijilanti guda biyu, sannan na karɓi guda ɗaya a ɓangaren Hizba, sannan na karɓi guda ɗaya daga ɓangaren kotu wanda take zaune a wannan jiha tamu. To kaga kenan akwai kes ɗin da kai ka san cewa ga inda ya kamata ka tura kuma za a samu jituwa ko a samu maslaha. Mu ma kamar yadda mu ma mun samu kes ɗin da na 'yan sanda ne muna tura 'yan sanda, in na kotu ne muna tura kotu, in na Hizba ne muna tura Hizba, haka na har na bijilanti, har na mai unguwa ma wani kes ɗin muna ba mai unguwa da ya je ya yi maslaha a cikin al'ummar shi.
Bayan wannan, wasu suna ganin cewar jami'an tsaro suna wasu ayyuka na kamar take haƙƙin ɗan adam ko kuma dukan mutum tare da wasu cin zarafi, wanda mutane suke ganin cewar kamar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suna yin shiru da waɗannan abubuwa.
Ba magana shiru, sai dan bai zuwa hannunmu ba. Kamar yadda muka sani, ba ma shiga abin da bai shafe mu ba. Idan ka sanar da mu, insha Allah za mu shiga kai tsaye ba tare da wata damuwa ba. Amma ba ka sanar da mu ba, kaga ba mu sani ba, ba kuma yadda za mu iya yi.
Ya take to a ɓangaren musamman kotuna, musamman za ka ga wani kes ɗin ya zo amma kuma ba zai iya warwarewa a nan gurin naku ba, dole sai an tura shi kotu. Yaya hakan take gudana kenan?
Eh, idan abin da ya shafi a je kotu ne, ai ana zuwa kotu, kuma an je muna bi, muna tsayawa mu tabbatar da cewa abin da ake nema ko ake so a samu an samu da yardar Allah.
Lauyoyi tare da alƙalai suna ganin cewar human right tana kawo kotu matsala akan hukunce-hukuncen da take yankewa, musamman a wasu lokacin kotu za ta yanke hukunci na kisa ta hanyar rataya ko kuma harbi da sauransu, amma sai a ji irin waɗannan ƙungiyoyi na human rights sun fito sun ce ba su yadda da wannan hukuncin ba, mutum an ba mutum dama ya rayu a duk inda yake so.
Eh to, wannan akwai abin da ke faruwa a musulunci, kamar da addini ya tanada shi ne, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya fitar da hanci a cire masa hanci, al'ainu bil ain wal anfu bil anf, kuma duk wannan musulunci akwai wannan. A dokar kasa kuma da kuma abubuwan da ke faruwa a duniya shine wannan su suna ganin kamar kisan yana kawo wani irin abu daban, shi yasa ake amfani da ɗaurin rai da rai. Saboda idan ka ce mutum ya kashe kuma ka kashe shi, to su a ganin su kamar wani laifi ne, gwara a ɗaure mutum rai da rai. Amma ni a matafiyata, idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, kuma ba na shiga inda aka ce mutum ya yi kisa ni na bi shi na kare ko na tsare. Ban taɓa shiga irin wannan ba, kuma sannan ban san wannan ba, amma na ji ana yi, wasu ƙungiyoyi da ba addini a tare da su suna yin wannan abun.
Ma'ana dai ƙungiyar Global Community for Human Rights ba ta tare da wannan tsari.
Duk wanda ya kashe muna tsaye tsayin da sai an kashe shi kamar yadda doka ta tanada, kuma kamar yadda abin da ya yi ne aka yi mishi. Amma mu Global Community ba ta shiga hukuncin kisa ta kuma hana yin kisan, ba ma yadda da wannan, ba ma kuma shiri da wannan ɓangaren.
Wasu lokuta kuma mutane da dama suna da ƙorafi, walau ƙorafi na gonaki ko ƙorafi na fili, wanda wani zai ji kamar misali ko tsoron kawo wannan hukuma ko kuma zuwa ya shigo da ƙara wajen hukuma. Me za ka ce wa mutane masu irin wannan kama halayya haka, wanda ba sa so su sanar da hukuma abubuwan da yake faruwa tare da su, sai kuma an aikata abin sannan a kawo wannan hukuma a gurguje?
To na farko dai rashin wayewa ne, kuma dan adam ba ka rasa shi da wayewa ba, wani ya waye wani bai waye ba. Sannan na biyu kuma akwai rashin abokanan shawara ne na gari, wanda idan an bata ma ko an maka wani abu za ka tambaye su ce ga inda ya kamata ka kai. Sannan na uku kuma shine akwai addini da ya ƙarfi, wanda komai ya faru da a ce a bawa Allah. Wani zubin kuma shi kansa Allah a Qur'ani kamar yadda ya ce famani ita da alaikum fa ta dubi in ma ata da alaikum. Ka zo da abin da misalin abin da aka yi maka, ƙarshe Allah ce ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara akan abin da aka yi maka. Da haka akwai jahilci, akwai rashin wayewa, akwai kuma rashin abokanan shawara, duk waɗannan su suke kawo wannan matsala.
Ma'ana dai an samar da hukumomi ne saboda wanda aka take wa haƙƙi ya kawo waɗannan hukumomi ƙorafi kuma a ƙwatan mai haƙƙinsa.
Wannan shine dai dama kan tsarin aka samu da irin wa'annan waje-waje.
A wani lokacin ana samun wasu ƙorafe-ƙorafe musamman na kuɗi ne ko kuma in ce na gonaki tare da na kamfaninnika, musamman a kansa muka yi kwanakin baya wanda ake magana akan cewar akwai wani kamfani na batir wacce ƙungiyar nan ta Global Community for Human Rights ta ji ta kulle wannan kamfanin. Yaya aka kwana da wannan labari?
Wannan kamfani mun haɗa kai ne da ƙungiyar ƙwadago NLC, wanda su ne suke da haƙƙi, suke da dama, wanda kamfani ke wajen jogana. Tare da mu muka je aka rufe wannan kamfani so da cin zarafi da kuma hana ma'aikata haƙƙinsu. Kuma alhamdulillah abu da yana hannun ƙungiyar ƙwadago NLC ta jihar Kano, kuma har yanzu suna bi, mu ma muna bi insha Allah.
Duba da irin waɗannan guraren ana samun kamar barazana ko kuma ga ma'aikatan kamfanin ko kuma wasu ma'aikata tare da hukumomin da suke cikin wannan kamfanin, ko su ki ba ku haɗin kai ko kuma su hana ku shigowa.
Wani irin kamar barazana kuke wannan fuskanta?
Ba ma samun barazana ko ɗaya, domin su ma'aikatan kamfani suna da haɗin kai kuma sun san akan me muka zo. Sannan kuma idan za mu shiga waje muna haɗa kai da jami'an tsaro, domin doka ta ba mu dama da mu je a ba mu waɗanda za su yi tsare lafiyar mu har mu shiga mu fito.
Ma'ana dai kafin ku je za ku yi haɗin gwiwa da jami'an tsaron yankin.
Eh, duk inda za mu je muna haɗa kai da jami'an tsaron da suke wannan waje, imma area commander, imma kuma DPO na wannan waje, mu sanar da shi ga abin da muka zo yi, kuma ya ba mu abokanan yaransa domin mu je mu yi abin da za mu yi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba ma samun wata damuwa. To a wannan lokaci dai dama can kafin mu je wannan waje sai da muka yi booking da area commander Panshekara, kuma Allah ya sa ya ba mu 'yan sanda da su muka je, kuma jami'an kamfani suka ƙi yadda da mu shiga wannan kamfani duk da mun je da 'yan sanda. To kuma sai da suka gane ba daidai ba ne suka yi, tunda sai da shi kansa area commander ya taso da kansa ya kuma zo ya ba da umarnin a buɗe kamfanin nan, kuma aka buɗe, muka shiga, muka yi binciken da muka yi, kuma muka fito kuma cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
Ma'ana dai an samu nasara.
An samu nasara sosai, don mun shiga mun yi abin da ya dace kuma mun fito lafiya, alhamdulillah. Akwai inda zaka je ka ga cewa gaba ɗaya an baka haɗin kai, an baka goyon baya akan abin da kake nema. Akwai inda kuma za ga ma'aikatan kamfanin sun raba ko sun kasa kan al'ummar kamfanin nan. Ma'ana akwai nasu wanda za su iya ɓoye abin da ake tuhuma ko ake zargi, sannan kuma akwai wanda suke na gaskiya kuma su ba za su iya ɓoyewa ba, za su fito da komai a fili kai tsaye su kuma bayyana abin da ake so a bayyana ɗin. Ai idan da a ce mutum 300 sun yi ƙorafi sai duk suka janye sauran mutum ɗaya, to wannan mutum ɗaya na muna bin ƙorafinsa ne, kuma muna tabbatar da cewa ƙorafinsa ya fita kamar yadda doka ta tanada.
Duba da yanayin lokaci, duka-duka dai a nan shirin namu na Kasan 'Yancin Ka zai dakata a wannan rana, amma ku kasance da mu a kowane mako domin jin mu da bakon da muke tafa da shi. Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke ta adireshin mu www.nagartacciya.com.ng ko kuma a shafinmu na Facebook, Instagram, Telegram mai suna Jaridar Nagartacciya. Bugu da ƙwari, kuna iya ziyartar mu a shafinmu na YouTube domin kallon shirye-shiryenmu cikin bidiyo a shafinmu Nagartacciya TV. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku ba tare da samun matsala ba, Abubakar Abdullahi Zango, Abubakar Manir Kofar Mata, Aminu Bashir wakilin fasaha, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Umar Abdullahi Zango, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.